من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Juma'a, 17 ga watan Zulqa'ida, wata na 11 jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446 daidai, wanda ya mafaka da 15 ga watan 5 miladiya shekara 2025 in saha. Wannan masallaci mai albarka, masallacin mai girma marigayi sarkin Kofan Zazzau, Ubangiji ta Allah ya gama sa da gafara, dan ci gaba da daddagarawa kamar da aka saba a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Fawzan Fawzan. In ba a manta ba, har yanzu muna nan a cikin karatu da malam yake mana a fasali na 11, wanda ke bayani akan hukuncin rantsuwa da wani Allah da tawassuli da neman agaji da neman taimako da wasu ababuwa da na halitta wanda ba Allah ba. Satin da ya gabata mun karkare magana a gaba ta biyu, tawassuli. A magana gaban farko kai tawassul wanda yake mashru, muka shiga cikin tawassuli wanda yake mamnu. Kenan gairu mashru, sanantuwa da kama kafa wanda musulunci bata san da shi ba, wanda musulunci fada take, tana inkari, tana musu. Bil hasal ma Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa ne dan su rusa irin waɗannan tawassuli din, a tabbatar da shi yadda ya kamata, kowa ya dogara ga Allah madaukakin sarki, ya bi hanyoyin da ya kamata ya nemi biyan bukatansa a lokacin da yake cikin matsala, ko kuma lokacin da ya ba ma matsala yake ciki ba, yake cikin walwalan shi dai, amma yana neman ƙarin inganci na abin da shafi rayuwarsa. Musamman mun ji nau'o'i guda ɗaya bayan ɗaya guda shida waɗanda suka inganta da nassoshin shari'a. Malam, a satin da ya gabata mun shiga a cikin sani tawassul gairu mashru, tawassulin da bai ba shari'a ta zo da shi ba, wanda ba a shar'anta ba. Shine malam ya ce mutum ya tawassuli da nau'in abin da ba waɗanda aka ambata ba dangane da at-tawassul mashru. Duk abin da ke sabanin wancan to gairu mashru ne. Malam ya ce kamar mutum ya tawassuli ya tsananto ya kama kafa ta hanyar neman addu'a da neman ceton matattu. Wanda ya mutu ai ba zai iya maka komai ba. Idan zaka neman taimakon shi ko ka neman cetonsa ko ka neman agajin shi, kana wahalar da kanka ne. A daidai lokacin da ya mutu, la yanfa'u wa la yadur, ba ya amfanarwa ba ya cutarwa, ta kansa yake. Kai ne yanzu da kake da rai zaka amfana da shi ta hanyar yin mai addu'a. Allah ka gafarta ma, Allah ka ji kanshi, Allah ka yi mishi kaza, ka yi mishi kaza, ka yi mishi kaza, kai sadaka ma Allah ya ba shi ladan misali. Saman iyaye ne, an gane, in kuma malamai ne sai kai aiki da karatun shi sai ya samu ladansa. Saboda in dai ya karantar mutane suka yi aiki da karatu, shikenan zai samu lada. Wa innaka la ajrun ghayru mamnun da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta lake gaya masa kana da ladan ba za ta yi wanda ba ta yankewa. Wa ya karanta da duniya? Shi sallallahu alaihi wasallam. Sallan mu da muka yi yau magariban nan, duk duniya da suka yi sallan magariba sai manzo Allah ya samu lada, saboda shi ya karantar. Alolan da muka yi sai ya samu lada. Duk is kowa ne motsinka kakaf kakaf, motsinka na ibada kakaf, in dai kayi koyi da annabi ba bid'a kai ba, to manzo Allah yana samun lada dan shi ya koyar da kai. Man dala ala alkhairi ka fa'ili. In ko kai bid'a to kaga kana manzo Allah bukuli kenan. Eh mana, sai dan bid'a yana manzo Allah bukulu. Eh mana, to ba karɓa gurin shi ba, bare ya samu wani kaso na ladanka, ka kwashe kwashe ka ɗibi da kai. Kaga kenan bukulu kake ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare.
Saboda ka wanda duk ya mutu dai a taƙaice bai yi amfani da kai, bai iya ba. Ko ta kusa ko ta nesa. Ina cewa da zai iya amfanarwa, da kanshi zai fara amfanarwa. Da bai da an cire mai tufafi an mai wanka ba. Sai da ba zai yadda ba. Yanzu da lafiyanka da komai da hankalinka da ƙarfinka da komai za ka yi da ƴaƴanka su maka wanka. Ƴaƴanka za ka yi da ba ka yi da ba, bare abokanka ba za ka yi da ba, amma shi an mai da iya komai ba. Kawai kana da yadda za ka yi, za ka bari a sa ka a nan naɗe ka a farin kyalle, a ɗora ka a cikin allashi, ka zama janaza har a je ije ka yi sallah kana ji. Yau kawai kwanciya ma ka yi a masallaci, wani ya zo ya tsaya a gaban ka yi sallah, ka miƙe ka ce ka sallace ni, ka canza wuri bare. To shi duk an yi wannan bai iya yin komai ba. Kuma a je a haƙa rami, ramin da bai wuce ɗani ɗaya ba faɗin shi na tsakiyar kenan yan, a ɗauko shi a sa shi a gicciya, a samo azara a jejjera, a samo kwali a sa, in bai isa ba a ce a samo ganye a doɗe, a sa ƙasa, duk wani kafa na haske da iska a doɗe, duk wani kafa na haske da iska a doɗe. Bayan an gama sannan a ce a tila ƙasa. Haba, kuma duk yana da yadda zai iya bari a mai. Haba, ai ba zai yi ba. Saboda haka wanda ya tafi ya tafi, sai dai ai mai fatan alheri, ai mishi addu'a. Saboda haka ka tsaya kana neman taimako da agajin shi, kana ɓata ma kanka lokaci ne, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Malam ya ce wa tawassul bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawassul bi zawati makhluq. Haka wani zaka zo kaga yana neman kafa yana tsanantuwa, ya ce alfarman annabi ko da alfarman shi. Ya Allah muna kama kafa saboda alfarman annabi. Alfarman annabi nashi ne ba naka ba ne. Kayan shi ne ba kayan ka ba ne. To ya zaka yi tsanantu da kayan wani? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ai me kai nema kayan ka kai tawassulin da shi. Ba ka ma annabi fashi ka ɓace kayan shi ka ce kana neman kana tawassuli da shi. Alfarman shi nashi ce ba ta ka bace. Ka'ida kenan. A lokacin da yake da rai, da bayan sun shiga cikin matsala sukan je ya Rasulullahi mana addu'a ko wannan kenan. Amma bayan da ya tafi gidan tsira ya huta, zaka kira shi ka ce ya manzo Allah ka mana kaza, ka roki Allah ya mana kaza, ba za ka yi. Kuma bai halarta ka ce Allah ya maka alfarman shi ba. Alfarman shi tashi ce ba taka bace. Kana koyon tawassuli ne da abin da kake da shi ka mallaka. Shi ya mallaki alfarman shi ba kai ba. Yanzu kuɗin da ke a junka sai sadaka da shi, sai kyauta da shi, zai yi doki hulanka ya yi hidima da ita, zai yi. Ai ta aka ce ba ta bace. Ko tawassuli da wasu halittu wanda ake ganin suna da daraja, suna da matsayi, ko kuma haƙƙinsu. To wa tafsir zalika kama yali, mana ya ce to warwara da fashin baki da bin su dalla dalla a dangane da wa'annan dunkulallen zance da ya koro su haka, mana ya ce kamar yadda zai zo. Matsalar kamar yadda na faɗa, mutane suna kallon waɗanda suke yin aikin da su ne ba aikin ba. Suna kallon waɗanda ake yin aikin da su ne ba aikin ba. Shi ko shari'a mai take kallo? Aikin, ba wadda ake ma aikin ba. Me sunan aikin? Shari'a ko ba shari'a ba? In shari'a ne shikenan, ba ta kallon kuma ko da waye za ka yi, saboda an baka ka'ida, an baka dama ka yi, baka da matsala. Yanzu misali, dabbobin nema guda nawa ne? Guda huɗu. In ka raba zama takwas, maza da matan. Raƙumi namiji da mace biyu, sa miji da mace uku, huɗu, rago farare ko sai kaduwa. Sai ka tashi za ka laya, sai ka ɗauko raƙumi kai da shi, sai wancan ya ɗauko sa ya yi da shi, wancan ya ɗauko saniya, wancan ya ɗauko na mace raƙumi, wannan ya ɗauki rago, wannan ya ɗauki akuya, wannan ya siyo kaduwa, wannan ya siyo bunsuru ya yi. Duka ya ko bai ba?
Yanzu shari'a za ta kalla kai ana laye da rago, kai ka kawo kaduwa, za ta kalli wannan? Me take kallo? Aikin, ba wai abin da ake aikin ba. Saboda in dai shari'a ta baka dama ka yi, to shikenan kawai. Da me ka yi ba a kallon girman shi ko kantan shi, in dai ya halatta a yi da shi shikenan, ba a kallo a cikin saboda girman shi. Yanzu Allah ya ce to wanda duk suka yi layya da kadduwa ko bunsuru, ni na raina ba zan karɓa ba. Sai ma a karɓa naka in kai da ikhlasi. Shi da ya siyo ragon miliyan 1 ba a karɓa ba saboda ya yi da ne, ya danganta ne. To matsalar shi ne me shari'a ta ce akan matsalar kawai, ba kai yadda ka gani ba, yadda kwakwalwarka ta suranta maka ya sha bamban da abin da shari'a take so. Shi yasa Bahaushe ya magana cewa shari'a sabanin son zuciya, malamai suka yi mata gyara. Shi da ake shari'a sabanin hankali ne, amma suke cewa shari'a dai sabanin son zuciya, abin da take zuciyarka take so ba shine shari'a take so ba, abin da kake ganin kaman ya dace ba shine ya dace amma an gane shari'a ba. Dole sai ka yi. Shi yasa ne ahalar ya mana wancan karatun, wala illa lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Duk abin da zaka yi in dai addini zaka yi, bai halarta ka sa kafanka ba har sai ka yi karatu, ka san me hukuncin Allah ce, sai ka sani. Yanzu akwai wanda suke sallah ba san me sallah ba, haka ne, haka ne, haka ne. Wasu na karanta Fatiha ba san karatun Fatiha ba, haka ne, haka ne, ba su iya ba. Akwai wanda bai ta isa da ikama ba, in ka ije shi ka ce ta da mai kama, kuma hajjikoki na da shi wallahi bai iya ba. Saboda me? Kawai shi dai ya ga ana yi ya ji yayi, amma ina ake koyo bai je inda ake koyo ba. Kaga matsala ne. Wani kuma ya gani ne kawai shi ai kamar yana da kyau, shikenan sai ya zo ya ce me hukuncin ka, me hukuncin ka, bai da shi, sai dai in dinga kama kame. Shi yasa a matsala ne in dai bid'a ce sai ka sa mu mutane 10 sun ba da hujja daban-daban. Amma in ko shari'a ne, insha Allah idan ka ce me dalili akan kaza, ka je Kano ita za a baka, je ka Bauchi ita za a baka, je ka Lagos ita za a baka, ban Najeriya je ka Rasha, in dai musulmi ka tambaya ita zai baka. Me dalili akan sallah? Za a in ka tambaya ana za a ce maka inna salata kana lil mu'minina kitabun mawquta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ko su za a ka maka duk in duniyar da ka je ka tambaya akan sallah, su ayoyin da za a ka maka ba wasu sai ba wasu, ba wanda zai ka maka wani abu can daban. To kaga shari'a kenan. Shi yasa in baka tsaya ka bi shari'a ba, to shikenan sai ka tafi alkoro. Ubangiji ta'ala yana gaya mu mai gidan mu sallallahu alaihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ce fattabi'ha. Allah ya ce mun sanya ka akan shari'a, akan al'amarinka gaba ɗaya na addini. Saboda ka in dai addini zaka yi, to ka bi abin da muka shar'anta. Shi yasa ba ka yin wani abu da sunan addini ba ce wanda Allah ya shar'anta ta harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shikenan sai ka tafi baka lafiya ciki lafiya. Amma an ka je ka ɗauko kwashe-kwashe, to shikenan annoba tana nan tare da kai, kwalara da matsala. Kuma daga cikin babban bala'in bid'a, in ma an ƙyale ka a nan ka ci lafiya, to in aka ji lafiya zaka ga illar. Ina ce ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar lahira manzo Allah zai jira mu a tafkin Kautsar. Insha Allah za mu je mu cin mishi a nan, insha Allah muna faran Allah ya dace da mu cikin wanda za mu gangara mu je wannan tafkin Alkautar din. Manzo Allah ce fadinta da zurfinta tafiyan wata guda ne kowanne, ta fi zuma zaki, ta fi nono fari, kanshinta ya fi na almiski. Manzo Allah ce kofi da za a ɗiba ruwan a sha yadda ka san taurari a sama, ya ce wanda ya makwal ɗaya bai sake jin kishi har abada. Allah ya sa mu cikin wanda za su yi makwal ɗin nan. Allah ya tausaya mana ya sanya mu ciki. Yace inna ummati, a ce wani hadisi, yud'auna yawmal qiyamati ghurral muhajjalina min athari al-wudu. Yace al'umma na za a tayar da su ranar gobe kiyama, hannayensu da fuskansu da kafafuwan suna haske, suna kyalli saboda alulan da suke yi. To su ne za su gangara su sha wannan tafkin na Alkausar. Manzo Allah ya ce asalin mabubbuganta daga wani tafki ne daga cikin aljanna, daga nan ruwan ke zubowa ya taru a nan tafkin. Kaga ta baka lashe kenan. Insha Allah za mu yi kafin mu je aljannan da yaddan Allah a ba mu wannan koramin, komai korama ne.
Komai anhar ne, ƙoramu ne ga sunan. Ruwan da zaka ɗiba ba irin kofin nan zaka ɗiba ka sha ba ne, nan sarki ya daɗe. Ai duro zaka ɗaga ka zuƙi mai ɗaya. Ina gaya maka, insha Allah, ka san matsalar faɗinka fa, kirjinka gaba bakwai ne, haka haka ko bakwai, tsawonka zira'i 70, duka tsawon mutum zira'i 4 ne, komai tsawonka zira'in ka 4 ne. To sai kai haka so nawa? So 20 akalla ko 17. Tsawonka sai ka nika shi 17 misali, to tsawon fal nawa kenan na wuta? To ga faɗinka bakwai, yanzu ai daga nan in ka ɗauka daga nan sai ya kai can, to faɗin ƙirjin kenan. To yanzu hararo min cikin, ai ya kai faɗin masallacin nan cikin ko. To da Allah wannan kofin in ka zo ka ina zai ji? To in ba da wannan girman ba, ya za mutum ya more wancan koramun, ya more daɗin da ke gidan aljanna? Sai an hura mutum. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su ji wannan gajiya ɗin. To maza Allah za a zo a tayar a fagen alkiyama, ga bala'in rana, ga tsananin kishi, kowa na ƙoƙarin ya tafi alkafkin alkautar. Manzo Allah yana tsaye yana jira al'umman su zo su sha. Allah ya sa mu cikin masu gangarawa. Sai mala'iku su zo su datsa wasu, ga hasken hannun da fuskan da kafar suna kada su ba za su je ba. Manzo Allah ya tada kai sallallahu alaihi wasallam, ya al'umma ta ni na ne, ku zo nan, ku zo nan. Mala'iku su tada baki ce ba al'umman ka ba ne, kad baddalu yughayyiru ba'dak, bayan kai sun canza addini sun koma yin diba da ka. Manzo Allah ya ce haka ne, to ai nesa da su. To kaga illan bid'a ce, ko don wannan ai ka batta, ko don wannan kadai ka batta. To balle ta ma baka da ladan ko titi. Yo ko kana da ladan ma mi ɗauka kana da shi, balle ma baka da shi, to ko don wannan illan ai ka batta. To me amfanin ba da bare inda kai tunanin ka sha gara kuma ba wa gyaran saboda wancan illan ai ba kai fatali da ita ba. To saboda haka babu wani abin da zaka yi da tunaninka da molanka, duk wa'annan molanka ne babu tabbas. Shi yasa musulunci ya sha bamban da addinin da ba musulunci ba, da kiristanci wanda kawai ya ga ya kamata ne sai yayi. Masu bautan su, ruhban din su, ai duk abin da suke na ibada kirkira suka yi saboda su kwakwalwansu ya nuna musu mai kyau ne. Wa ruhbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alayhi. Allah ce da ruhbaniyancin da suka kirkiro ma kansu, suka dora kansu a ciki, ba mu rubuta musu ba, ba mu dora musu ba. Kuma duk da haka ma ya ce fa ma ra'a haqqar ri'ayati, shi din jidalin nasu ma ba zai yadda ya kamata ba, sun yi coge ba ka ne. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa na farko talabu du'a min al-amwat la yajuz, ya ce neman addu'a daga matattu ya ce bai halatta ba. Li'anna al-mayyit la yaqdiru ala du'a kama kana yaqdiru alayhi fil hayati, saboda me shi wanda ya mutu bai da iko, ba zai iya maka addu'a ba kamar yadda yake da ikon yin maka lokacin da yake da rai, saboda babu wani shu'uri, an cire ruhi rayuwa a tare da shi, mutuwa ta riske shi. Albin da suke cema almaut shine jazbur ruh min al badan ko min al badan, shine a zara ruhi daga gangan jiki. To ana zara ruhi, gangan jiki kuma bai da tasiri, ba zai iya magana ba, ba zai iya ji ba. Saboda haka tunda an yi haka to ba zai iya ba, amma a lokacin da yake dare yake numfashi sai ka je sai maka addu'a. Shi yasa ya halasta idan kana neman buƙata ka ce yan uwa ina da wani buƙata a gurin Allah, a sani a cikin addu'a, a taya ni a cikin addu'a, a cikin addu'o'in kuna alheri ku sani a ciki. Ya halatta saboda mene? Suna da rai. Amma da zaran sun mutu ba, case closed. Yanzu kai ne za ka yi musu addu'a sai su amfana. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce walal bi shafa'ati min al-amwat la yajuz, haka nan neman ceto daga matattu shi ma bai halarta ba. Kamar da kafirai suke cewa ma na abuduhum, ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah. Yace Allah ya ce suna bauta mu wani Allah ababan da ba sa yi amfani da su in sun bauta mu, saboda babu wani lada da goma shi da za su samu, wala yadurruhum, ba sa iya cutar da su, amma sai ka ji suna cewa haula'i shufa'auna inda Allah. Me yasa kuke bauta mu? A ai su ne masu ceton mu a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce kul ce da su atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Yanzu Allah kuke ba labarin abin da bai san da zaman su a matsayin masu ceto ba a sama kuwa kasa, kuke kirkiro kuke ga mu Allah wayannan masu ceto ne. Allah bai san da zaman su za su ceto ba, saboda ceto kayan shi ne shi kadai. Shi yasa ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Qul ce da su lillahi Suke ce khabar mubtada ne muqaddam, ash-shafa'a mubtada ne mu'akhkhar. To suke cewa takadimu ma haqqu hujja akhir fidul khasam, nan Allah yana keɓanta, yana takaita mallakan ceto ne gare shi shi kadai, ba kuma wanda ya ba lasisin ceto sai mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ke da lasin a yanzu, shi kadai ke da lasin, banda shi babu wanda zaka ayyana, babu a duniya kakaf da nasi in ba da molanka ba. In dai da nasi ne babu, amma inda molanka mutum ya ta soki burutun shi, amma nasi babu ka da shi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ke da lasisin tun daga duniya Allah ya bashi. Shi yasa kullum in za mu buɗe baki sai mu ce ya Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya tashi ranar lahira zai yi ceto, sauran annabawa za su yi ceto da sauran manzanni da sauran bayan Allah salihai da mutanen kirki da waliyai da wane da wane da wane da shahidai da ƙananan yara da sauransu. To in ga na manzon Allah, mun fi so Allah ya samu na manzon Allah, kuma ga akwai shi. To roƙon mu kenan Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Malam sai yake cewa ya ce li anna Umar bin Al-Khattab, saboda Umar dan Khattab Allah shi kara masa ya dawo, Muawiya bin Abi Sufyan da Muawiya dan Abi Sufyan. Umar dan Khattab halifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Muawiya kuma yana daga cikin amirul mu'minin, ya ɗauki shugabancin musulmai bayan sauka da Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib wa man bi hadaratiha min as-sahaba, da waɗanda suke tare da su cikin sahabbai suka rayu da su a wancan lokacin, wa tabi'ina tabi'ai wa tabi'ina lahum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautatawa ba da jafa'i ba. Lamma ajabu istasqaw wa tawassalu wastashfa'u liman kana hayyan, yayin da suka samu matsala na kamfan ruwa, aka shiga cikin yanayi na fari, babu ruwa kuma ana buƙatar ruwa, saboda in babu ruwa babu rayuwa. Lokacin da manzala yake da rai, sabon annabi in suna neman, in sun shiga cikin matsalar ruwa gonshi suke zuwa. Wata rana manzala yana cikin masallaci na huɗu ba, sai wani ya shigo cikin ta wata ƙofa ya ce ya rasulullah halakatul amwal, ya rasulullah dukiya sun halaka, ya ce kuma dabba hanyoyi sun yanyanke, sun yanyanke, ka roƙi Allah ya shayar da mu ruwa. Me yake nufi dukiya sun halaka? Dukkan wasu tsiro ba su, ruwa ya lalata, rashin ruwa ya sa sun bushe, dabbobi suna mutuwa, dan da shine means of transportation din, saboda ka hanya ya dace ba fetur misali, ba zirga zirga, saboda sai an yi ruwan ciyawa ya fito, dabbobin su ci su ƙarfi, sannan a samu. To su ma kansu yi wa ishe suna ta mutuwa. Ka tuna irin farin da aka yi a Nijar lokacin da dabbobin suka dinga mutuwa, ba daga Najeriya sai aka yi suka ɗauki abinci ba, 20 ne gabata aka yi. Ba mutane kaɗai suke wahala ba, mutane kaɗai suke galabaita ba, har su. Sai ce ya Rasulullah udu Allah, ka roki Allah an ya gisna ya shayar mana da ruwa. Kaji manzo Allah daga hannu ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna so uku. Sabon da ya ruwaya ta hadisin ya ce tsakanin masallacin manzon Allah da gidan Umar dan Khattab babu wani da wani dutse bai ba da bai tsakanin gidan Umar dan Khattab babu wani dutse da san babu wani dutse a tsakani wanda ya toshe sama ba a gani. Yace kana ganin su, abin da ke nufi kana ganin sama kayau ba komai. Yace kawai sai wani girgije sai ya bullo kaman kan me sunan shi, abin da ake kare suka da shi, ba mashi ba, abin da ake kare sukan mashi da shi, wannan gargamin garkuwa, sai zo ya tsaya a tsakiyar sama kawai sai ya watsa, da ya face kawai sai ruwa. Ya ce ba mu ga rana ba a kwana bakwai, ta kwana bakwai aka ana ruwa. Ya ce sannan wata juma'a ta dawo, kaga addu'a suka yi, manzo Allah ya musu. Kaga da ke shi manzo Allah yana da dama, annabi na nan, kana da matsala gunwa zaka je, ba shi ke da bakin da in yi addu'a Allah yake karɓa ba. Kaga nan suke zuwa. Da haka ya faru sai ya sake zuwa wata juma'a ya ce ya rasulullah akwai matsala, dukiya ya halaka, ya ruwa yawa, sai me ambaliya, amfanin ma za su lalace, dabbobi ma shiga cikin matsala, ba hanyar da za a yi. Ya gaya mishi ya ce ka roki Allah ya ɗauke mana ruwa. To da yake manzon Allah shi mai hikima ne, inda ya ce Allah ka ɗauke ruwa sai a koma gidan jiya, Sai ce Allahumma hawalaina wa la alaina. Ba yanda ya ce ba, saboda in yanda ya ce ne za a samu matsala. Manzala sai ya addu'an da ya dace, Allah ka kai ruwan nan zuwa bayan gari, gefen gari, ko zazzabai da sauransu, a zubar da ruwan anan. Amma da ya ce Allah ka ɗauke ruwan, duk za a ɗauke, kuma sai me zai biyo baya? Farin kuma har yanzu. To a taƙaice wannan shine nassin abin da ya faru lokacin da annabi ke da rai. To amma bayan ba shi, me sai na Umar suka yi, me su Muawiya da sauran sahabbai suka yi da suka rayu a wannan lokacin da sauran tabi'ai? Malam sai ce wastasqau istasqau wa tawassalu wastashfa'u biman kana hayyan. Sai suka yi neman shayar da ruwan, suka yi tawassuli, suka nema ceto ga wanda yake mai rayayye. Me ake ce ma ceto? Shine ka shiga tsakanin abubuwa guda biyu, ɗaya mai ƙarfi, ɗaya mai rauni, ka samo ma mai rauni abin wani abu daga mai ƙarfi, shine ceto. Shi ake ce ma ceto. Wannan mai ƙarfi ne, wannan mai rauni ne. To shi mai raunin yana buƙatar wani abu ne a wurin mai ƙarfi, amma bai da bakin magana, ba zai iya samun shi ba. Sai ka zo sai ka shiga tsakiya, sai ka roƙa mishi, sai Allah ya bashi, sai a bashi kai. To in aka ce kai ceto, haka ne. Ai ceto da annabi zai a san farko, zai ce roƙi Allah ne, ya Allah a muku hisabi ko in zai ceto da gidan aljanna, a fito da su daga wuta a sa su gidan aljanna, zai ce ya Allah ka bani ceton kaza, sai a ce je ka ceto waɗanda suka kaza, sai roƙi Allah ya gafarta musu zunuban su, sai a ɗibo su daga wuta a kawo su ma'ul haya, bayan sun zama gawayi su fara tohuwa su dawo, sannan a kai su aljanna. Haka za a yi. Saboda kaga kenan ana neman wani amfani ne mawa masu rauni. Shi yasa in wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ina son kaza, Allah ya ba ni ce fa ne 5,000, 5,000 ce ne, ya Rasulullahi ina neman na ce fa ne, ko misali ko mata ta haihu ba ragon suna, sai ce wani yi ceto a bashi, sai ce ya Rasulullah a bashi, shikenan sai ya ɗauka ya bashi don ya samu lada shi ma. To yi ceto ta baki a bashi, an gane? To saboda haka shi ake ce ma ceto. To suna yin wannan ne ta hanyar gasuwa, ya ce hayyan waɗanda suke da rai, kal Abbas, kamar Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Zaid bin al-Aswad, wa ka Zaid bin al-Aswad, da kuma Zaid bin al-Aswad, sai su zo gurin su ce su roƙi musu Allah a shayar da ruwa. Haka suke, a roƙi Allah ya shayar da ruwa. Liman ana cikin wani hali, da Allah ai mana addu'a, a roƙi mana Allah, a roƙi mana Allah ya shayar da mu ruwa. Liman ya gama huduba sai ya daga hannu ko sai roƙi Allah ya dan da istisqa, Allah ya shayar da ruwa. Misali irin wannan. To kaga akan nema ne ga wanda suke dare, ba ka je duri ko ka je wani kabari ko ka je wani wuri ba, wanda duk wanda zaka nema sun mutu ba sa jin kama ka ce kana nema. To wannan shirka ne, saboda me? Ka roki wani wanda ba Allah ba, wanda bai da iko akan abin da ka roƙa. An gane ko? ولم يتوسلوا ولم يستشفعوا ولم يستسقوا بالنبي صلى الله عليه وسلم. أي a lokacin gangan jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki tana nan a Madina a ɗakin Nana, kuma sun san inda take. Akwai wanda yake sai ma Umar shamaki da ɗakin Nana Aisha? Akwai? Babu. Da sai ya je ya ce ya Rasulullahi mun zo, ka roki Allah ya yi mana ruwa. Yayi haka? Bai yi ba. To tunda ko Umar bai yi ba, bai yi haka da manzon Allah ba, to kuma a duniya waye za a mai, kuma waye zai yi a ce an sallama mai ba? Muawiya a matsayin shi na shugaban musulmi a lokacin ya san inda manzon Allah yake ƙunshi. Ya je a matsayin shi na shugaba, in ya je akwai wanda ya tsaya shi ba? Babu. Amma bai je yayi ba. Su wayannan sabban da sauran tabi'u tabi da tabi'ai din duk ba wanda suka yi haka. Abin da ya tabbata shine in sun shiga cikin matsala sai a duba wane ne ake kyauta zaton salihin bawa ne, sai a je gurin shi a ce to da Allah ka roki Allah ya mana kaza. Ana kyauta zaton cewa tunda ana mishi kyakkyawan zato in ya roki Allah akwai wanda waɗanda in sun roki Allah Allah yana karɓa. To shikenan, ai akwai mutanen kirki, tabbas akwai mutanen kirki. To har yau har gobe aqidar Ahlus sunna ba su kore ka je gurin wanda kake kusa zami da su ka ce taya ka adda akan matsala kaza ba, ya roƙan maka Allah akan matsala kaza, tana da buƙata kaza, malam ai mana addu'a, muna da buƙata a gurin Allah, a samu a cikin addu'a.
Duk ba a hana wannan ba, ya halatta. Saboda me? Ai yana da rai. Kuma me yasa? Saboda kallon da kake mishi na salihin bawa, ana sa rai suke da bakin da za su yi ma Allah magana, Allah ya karɓa. Saboda me malamai suka ce musamman saboda sun san lokutan da Allah yake karɓan addu'a, sun sani. To tunda sun san lokutan da Allah ke karɓan addu'a, kuma akwai alaman salahanta a gare su, to shikenan su za su bibiyo nan lokacin su kai ma Allah buƙata da kuka, ana sa ran Allah zai karɓa. Wannan shine ka'idar. To amma yana kwance a kabari, ya zama abin laki ya gafara sa kawai, ba kuma kamar Allah ya tsare mu. Saboda haka walan yastasqu bin nabi, ba su je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a cikin ɗakin na Aisha sun nemi wa'annan ababen ba, kamar yadda suke zuwa gurin shi na da rai. Malai ya ce la inda kabarihi wala inda gairihi, ba su yi a kabarin manzon Allah ba, ba su yi kuma a kabarin wannan sa ba. Sai na Abubakar ya rasu, sai na Umar ya rasu, sai na Uthman ya rasu, sai na Ali bin Abi Talib sun rasu. Sune khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin wanda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati. Duk sun rayu, duk sun tafi gidan tsira, amma babu wani buƙata da ta zo aka je kabarin ɗaya daga cikin waɗannan aka roƙe su. Ala ra'asihim rasulullah, ba a yi ba. To yau wani hujja kake da shi? Wani hujja kake da shi a shar'ance ka ce za ka yi haka? Ka ga maimakon gyara sai ka ɓata. Dama in an samu cikin matsala, ai fushi ne Allah ya da bayi saboda laifin da suka aikata. To kuma yanzu ka zo ka ƙara daɓa wani laifin, ka yi ma Allah abin da baya so, ka yi ma Allah abin da baya so. To kuma kana neman ka fita daga cikin wani ƙangi, to ta yaya za ka fita ciki kuma bayan ka faɗo daga saman rimi ne, saman dabino ka wuce kwakware? Ai ba zai yi ba. Kwata ka ɗiba ka zuba a jikinka kwata, kuma ana cewa ka je ka tsarkake, sai ka je ka tsallaka fada ko kawai an yi ba yi ba, ko ka ɗibo ruwan ka kana zuba a kanka wai kana wanke kwatan jikinka. Da Allah za ka fita. Akwai ranar babu. In fusa ta Allah, Allah ya fushi da bayan sa shiga cikin wani bala'i, kuma yanzu a koma ana takalan Allah madaukakin sarki, kuma wai ana san Allah ya yi a je kabari ana roƙon mai kabarin, an zo gurin shi ne ya fitar da mutane cikin shi fa zai yi su ma fa wai ba fa ya roƙi Allah ba ne, shi ne zai yi, ake roƙon shi kai tsaye yi, kuma ana albarkacin wani mataccen kuma a duniyar Najeriya, kuma har a iya ɗaukan shi a bidiyo har a tura a social media ya ta yawo. Allah ya tsare mu. Malam suke cewa bal adalu ila al-badal, sun juya ne zuwa ga canji, kal Abbas wa ka Zaid, kamar Abbas da Zaid wanda suke raye sai suka canza Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, dattijo. Wa kala Umar, Umar ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka. Umar da ya buɗe baki ya ce ya Allah, mun kasance muna neman tsanin, muna tawassuli zuwa gare ka bi nabiyina, da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai, mu je mu kai kuka mu ce roki Allah ga halin da muke ciki, ya roƙa mana Allah, Allah ka kawo mana, ka karanye mana, fatasqina, ka shayar da mu ruwa. Wa inna natawassalu bi ammi nabiyina. To yanzu ya Ubangiji, ko manzon baya nan ya tafi gidan tsira ya huta sallallahu alaihi wasallam, to muna tawassuli da babban annabinmu, faskina, ka shayar da mu ruwa. Fajalu hadha badalan min dalika, sai suka sanya wannan canji akan abin da suke a da, su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda ba shi yanzu sai su je gurin Abbas. Amma ta'azzara an yatawassalu bihi ala wajhi al-mashru' alladhi kanu yaf'aluna, yayin da tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskacin da shari'a ta yadda da shi ba zai yi musu a lokacin, saboda me? Ya rasu sallallahu alaihi wasallam, ya tafi gidan tsira ya huta. Allah ya bashi zaɓi, a bakka ko a ɗauke ka. Ya ɗaga hannu ya ce ila rafiqil a'la, ya ce zuwa ga abokan zama maɗaukaka. Manzo Allah ya tafi ya huta, a ya tafi ya huta wallahi. Amma addinin ya riga ya isar, ya gama cika ta, ya isar cip cip. To me zai nuna yi?
Sai tafi huta sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kad kana min al-mumkin, ya ce kuma abu ne tabbas wanda zai yi ai an yi atu ila kabrihi wa yatawassalu fa yatawassalu bihi, su kama kafa ta kana su je kabarin manzo Allah su ne yi mata tawassuli da shi, tawassuli da shi. Ba zai yi ba, akwai wanda zai hana su. To amma da yake bai dace da shari'a ba sun yi su yi ba. Shi kuma Allah cewa yake wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kai in ka je kai a wani kabari to ga makomanka, sai a jingina ka zuwa ga wannan, ba ka je ba ka roƙa to yi maka magani, buƙata ba za ta biya ba. In kuma ka ga buƙata to sunan shi istidraji, in ta biya ta lalame kamar saki. Allah ya ce wa nuslihi jahannama. To inda matsalar take kenan, ranar lahira sai Allah ya tashi cika maka hukuncin ka, to je ka wuta saboda wancan abin da kai, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Allah ya tsare mu. Mana yake cewa yani law kana jaizan, ya ce abin nufi law kana jaizan, inda ya kasance hakan ya halatta aida za su yi. Wannan zance ne na Ibn Taymiyyah. Yace hakika zai yi tabbas su kama kafa ta kanas su tafi ɗakin Aisha. Da lokacin da ya rasu a ɗakin Aisha ana tunanin ina za a kai annabi a rufe, baki'a ne ko ina ko ina. Wani cikin sabo ya ce ya ji annabi ya ce su annabawa duk inda suka rasu nan ake rufe su, shikenan case closed. Sai aka rufe manzo Allah ɗakin Aisha, shikenan. To ai sun san ɗakin za su iya kama kafa su je, amma ba su je ba. Ibn Taymiyyah ce inda zai yi ana yi da sun yi don abu ne zai yi wa su je, amma tunda ba a yi ko kwatawa ba su yi ba. Ba ga goma dan haɗa Allah shi kara masa yadda ba. Lokacin da aka tafi aikin haji aka dawo sai ga mutane suna zazzarewa suna zuwa Hudaybiya, wannan itaciyar da take wannan kilomita 6 da Makka, ana ce ma wurin yanzu a Sumaishi akwai wata itaciya inda aka yi mubaya'a. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, wannan itaciyan Hudaybiya da aka yi mubaya'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai ce wai me suke, na ga mutane suna zanzarewa ne suna zuwa je ai suna zuwa suna neman, wai suna addu'a ne. Yace a ina aka ce mishi a wurin wancan itaciyar Hudaybiya. Yace a kare ta, ya ce a kare ta. Umar shi yasa aka kare, saboda ba ta da wani falala a matsayin ta da itaciyar da zaka je kana addu'a wurin, ba ta da shi. To amma kaga me molan kansu, ai a nan aka yi ma annabi mubayi'a shine fa. To amma Umar ya ce a kare ta. Allah ya samu dace. Na ga wani bidiyo ran nan. Allah ya sauke. Allah ya raba mu da gwandama. Kowa da roban shi na faro, irin faro wani kanana kanana da sauransu, da wani abu. Kawai ga wani can a sama wani balarabe yana musu tofi a ciki. Kowa yana gogoriyo fa sosai ba. Kowa yana so a tofa mishi. Me ake tofa oho? To su koma gida da shi kuma suna alfahari. Da Allah ka duba wannan. Duba wani irin jahiliya ne wannan saboda girman Allah. In manzon Allah ya tofar da ya mun shi sabai sun wawa su, to shi manzon Allah ne? Na'am, ba manzon Allah ba ne shi. Tunda manzon Allah Umar da yayi, Abubakar da yayi mai, an taba wasan ya man sai na amma jana sai na Abubakar ko ya mun shi ko wani abu nashi, ko an raba gashin kansa na Abubakar ya ci, manzon Allah kadai ke da wannan, shi kuma aka yi ma nan ta tsaya. To kaga wanda ya zo yana yi yau, shi mun yana takara da wa? Duk abin da aka yi manzon Allah ka ce kai ma ai maka yau, to ka fito ka nuna adireshin ka, kai takara kake da annabi ke. Ya mana ka zama rival kenan. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa yani law kana jaizan fatarkuhum lidhalika dalilun ala adam aljawaz. Barin yin haka zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi addu'a su roki annabi roƙa musu Allah, ya ce to yana ishara akan me rashin halaccin haka. Dalilun ala adam aljawaz at-tawassul bil amwat, dalili ne tabbatacce Wanda ke nuni akan rashin halaccin tawassuli da waɗanda suka rasu. La bi du'aihim wala bi shafa'atihim, ya ce ba ma ta hanyar addu'an su ba ko ta hanyar neman ceton su bi halasta ba. Yace walau kana talabu du'a minhu wal istishfa bihi, inda neman addu'a daga gare shi da neman ceton sa, hayyan wa mayyitan sawa'an, a yayin da yake da rai da yayin da ya rasu sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya ne, lam ya'dilu anhu ila ghairihi. Kai saboda Allah sabbai annabi za su karkata daga annabi su je wani wuri inda duka a halin rayuwa da rasuwa ɗaya ne, ya halatta a yi, ba za su gaba ba. To tun da su ci gaba to ba a yi ne kawai abin da ya saboda kai dan me za ka yi ma wani yanzu wanda bai kai annabi ba, ko kafan ko filin gashin ko darajar ko filin gashin annabi bai kai ba ma, darajar kowa ko filin ga darajar filin gashin annabi bai kai ba. Yake cewa ba za su juya zuwa ga waninsa ba, min man huwa dunahu, wanda bai kai shi daraja ba. Inda har a bayan ya rasu ana yi to da ba su je wurin Abbas. In ga manzon Allah wane ne Abbas? Na'am? Na'am? A'a, in ga manzon Allah na ce waye Abbas? Ba kowa ba ne, ai ba ma shi a wurin. In ga manzon Allah wane ne Zaid bin al-Aswad? Ba kowa ba ne. In dai ga manzon Allah wallahi duk su ba komai ba ne. Ko akwai wani ne a gaban shi? Lillahi ko kusa babu, kusa da shi ma babu. In dai manzon Allah yana nan to ba kowa. The rest was covered by the dust. Maka ne wani da aka buge wani a Jos, aka je ana neman motan ya gudu, da motan ya gudu wani menene ya kuma menene ne wannan barikin sojojin sama na Jos, me sunan da suke ce masa? Eh, wato shi kwamandan yake wani lokaci can da muka haɗu, wani lokaci can yake ba da wannan labarin. Na'am? Eh, ya zo magana akan protocol ne, sai ga taron ba zai iya bin protocol ba, sai da recognizing manyan sai ce bari ba ku wani labari, shine sai ke kawo wannan zancen. Da aka tashi aka je police station, sai ya ce ai shi ya ga motan ya kuma san lambar motan, sai aka ce to zo ka ba da, sai ce PL, kaga Plateau kenan. Sai ba da lambar farko da na biyu, sai ya ce the rest was covered by the dust. Kaga ai ba magana. To shi ne da ce idan manzo Allah da nan kowa ni ma sai na tuno wannan, ai the rest was covered, ba za ka kowa ba ai was covered by the dust, ba ka ganin kowa in nina nan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mai tsira da aminci. To wannan matsala ta farko kenan. Saboda haka duk wani gogoriyo da zaka yi a yau baka da nassi, baka da dalili. Inda annabi zai zo sai ya yake ka. In har sahabbai a duniyar su sahabbai tare da annabi sallallahu alaihi wasallam za su ce mishi ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so ka so, ya ce wai haka tar da kai a ja'altani lillahi niddan, ta san ya zama kishiya ga Allah ne. To inda komai aka yi da shi yayi, da manzo Allah zai tsawa? Zai tsawa? Ba zai yi ba. Sai ce kul ma sha Allah wahdahu, kace in Allah ya so kadai. An gane? Da suka je wani munafiki Abdullahi dan Salul ya matsa musu lamba, suka je mu je mu nemi agajin manzon Allah akan wannan munafikin. Suka je suka ba manzon Allah labari, sai ce inna nastaghithu bika an hadal munafiq. Abin da suka faɗa kenan, ya ce subhanallah, kuna neman agaji da ni akan shi? Yace innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billahi azza wa jalla. Ai ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne da Allah mai girma da buwaya. Ya shiru ya ƙyale su. Duk wani hanya, duk wani ƙofa da zai mutum zai rusa tauhidin shi, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya sa datsi ya rufe shi. Yanzu in ka zo ka balle to ka yi barna. Tunaninka yana da kyau amma bai da kyau. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ganin wane ne ake mai ake yin wannan aikin da shi ba shine ba, menene aikin? Kaga dai abin da suka faɗa, masha Allah wa shi ta manzon Allah ne suka kalla suka faɗa wannan. To a daraja manzon Allah iya kai ai inda ana yi ko bai kai ba? Inda ana yi manzon Allah ya kai ai A ce mishi masha Allah wa shi'ita, inda ya halasta ya kai ai, inda ya halasta a nema abin da suka zo suka ce ina nasa gizu bika, ai ya kai. To amma da yake matsalar ba wane ake ma ake yi da shi ba, allikin ake nima, shine matsalar. Ina fata an gane. Saboda ka kaka taba ganin gwandaman da zaka yi ai da wane nake yi, to wannan nan darajar shi ba zai baka lasisi ba, ba zai baka ba, ba zai baka lasisin ka ci gaba da yi ba, shi ba zai baka lasisi ba. Wannan ne kai shi ake kallo na kowa ya mai yin ba ka ɗaukin haƙƙin Allah ka ba wani, wannan kuma ka ce ya kai, ba zai yi ba, zai yi ba. Wala ya ce wa tawassul bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam aw bi jahi ghairihi la yajuz. Akwai masu tawassuli da alfarman shi. To ya ce neman tawassuli da alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam ko alfarman waninsa, salihan bayi ko wasu waliyai ko wasu malamai ko mutanen kirki. Ko ai neman mutumin kirki ne ko za mu ce Allah muna tawassuli, muna roƙonka ka sauka mana da ruwan sama alfarman liman. Na'am, misali ai haka ake cewa, ko albarkacin liman ko albarkacin hasken liman misali, ko wani ma ai sai ka ji masu bara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah. Wani kwatancin ma ai bai kusantuwa kai. Allah ya shirya da mu. Malai ce to duk wannan bai halarta ba. Yace wal hadith alladhi fihi, suna kafa hujja da wata hadisi wanda yake da'ifi, ba ma da'ifi ba, hadisi ne wanda yake mene bai inganta ba ko ta kusa ko ta ge ko ta nesa. Hadisi ne wanda ƙarya aka kirkira aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa malam ya ce wal hadisi alladhi fihi, wannan hadisi wanda suke ruwaitowa wanda a ciki akwai idza sa'altumullah, wai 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 manzo Allah ce idza sa'altumullah, idan za ku roƙi Allah, fasaluhu bi jahi, ku roƙe shi da alfarma ta, fa inna jahi inda Allah azim, saboda alfarma na a gurin Allah mai girma ne. Hadisin makdubun, malam ya ce hadisi ne wannan na ƙarya, laysa fihi shay'un min kutubil muslimina, babu wani abu mai kama da wannan wanda ya tabbata a littafan musulmai, ba shi a cikin Bukhari, ba shi a cikin Muslim, ba shi a cikin Musnad Imam Ahmad, ba shi a cikin Abu Dawud, ba shi a cikin Ibn Majah, duk ba su. Wannan can ya zo na kirkiro ya faɗa, amma babu wani malamai da suke ruwayan hadisi da ya inganta su ruwaito shi, babu. Mana ya ce min kutubul muslimin alladhi ya'tamidu alayhi, littafan musulmai wanda aka dogara da su ayi musulunci babu. Kaga in akwai shi a rubuce to a cikin littafan tatsuniya ne. Kaga ko tatsuniya ai ba dogara da shi, ko ba dogara da shi. Wannan ta zo mu ji ta ne, in ta shiga ta nan sai ta fita ta nan, amma ta shiga ta zauna sai littafan da ake dogara da su. To kakab a cikin littafan da aka yadda aka riƙe su ake amfani da su a matsayin littafan da ake ɗiban haske da ke haska wa mutane tafarkin tsira, to ba hadisi mai kama da wannan balle shi. Wala dhikruhu aw wala dhakarahu ahad min ahli al-ilm, kuma babu wani daga cikin malamai ma abota ilimi wanda aka dogara da su, waɗanda su malaman hadisi ne wanda duniya ta san su malaman hadisi ne, ahlul ilmi bil hadis, ba su ambaci wannan hadisin ba, ba shi a cikin Muwatta, babu. Namun da ban kawo ta ba, ba shi a Muwatta, ba ta a Bukhari, ba ta a Muslim, ba ta a Tirmidhi, ba ta a Musnad Imam Ahmad, ba ta a cikin Sunan Abu Dawud, ba ta a cikin, ba ta duk a cikin wannan kutubu sitta din ba wannan hadisin ba mai kama da shi. To ina yake ɗibo shari'a ba nan ba? Yace wa ma dama lam yasitu, da abin da bai inganta ba fihi a cikin wayannan littafin, a cikin wannan littafin dalilin fihi dalilin kai, duk abin da bai inganta, dalili bai inganta game da shi ba, ba huwa la yajuzu, to wannan bai halatta ba. La'anna al-ibadat, domin bauta La tuthbitu illa bi dalilin sarihin, ba sa tabbata sai da dalili ingantacce karara. Ka'ida kenan. Shi yasa duk wanda ba yi da zakara ba za ta kyanke su, sai da zama rugulmi. Wannan shine matsayin Ahlus sunna. Da hadisi ya inganta, to billahi allazi za a yi, ba kuma wanda zai inkari. To ba hadisi a cikin waɗancan littafai da aka dogara da su, kuma bincike na kwakwaf da ake ma hadisi ya nuna ba ta inda manzo Allah ya faɗi wannan zance. Wani ne kawai zo na ya sharara ta ya jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallam, baya tsoron zancen da annabi yayi, man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi zance ya jingina mini da gangar ba ni na faɗa ba, manzo Allah ya ce to ya tattali mazaunin shi a wuta. Ya yadda ya zauna, shi yasa ya kirkiro, shi yasa sai kai taka tsantsan wurin faɗan annabi ya ce. Sai ga malaman hadisi na taka tsantsan idan sun zo da ruwaya aka yi kalma biyu, cinya banda cinya me ka tare ko, to duka ko wanne zai ɗauka kalmomi ne mutaradifa, synonyms ne a Hausance. To in sun kasa gane wanne annabi ya faɗa, to sai sun kawo duka, sai su ce ya ce kaza ko kaza. An gane, sai su kawo kalman duka biyun don da sun kasa tantancewa wanne ne duka kowanne aka za ta yi, ba su cewa a sa wannan ne, a suna taka tsantsan. Sai na Abakar ba ya rubuta hadisan annabi guda 50 jariya. Na Aisha tana ba mu labari, Allah ya kara mata yadda, ina tana ba mu labari a hadisi ba mun zauna da ita ba ne. To tana ba da labari, ta ce ran nan ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, kawai sai muka ga ya ɗauko wa'innan takardun, ya zo ya haƙa rami ya rufe. Ya ba me yasa? Sai ce kai, shi ai tsoron shi shine kar ya zama ya canza manzon Allah harafi kwara ɗaya, saboda tsoron wannan nassin man kadzaba alayya muta'ammidan. Tayu ya zo ya ma annabi wani ƙari wanda ba nan zan faɗa ba, shi da ya rubuta, da ya zo rubutu ya ƙara, shine ya kasa kwanciya. Sai na Umar Allah shi ƙara masa yadda, Abdullah ko sai na Abubakar ne ko shi Umar din, kana Abubakar da Umar ne, na kasa ba zan iya tuno shi ba. Ɗaya daga cikin yayan take cewa ba mun ji baka rubuto hadisi ne, ya ce ai bunayya kabirna wa nasina, ya ce ai mun girma ne, tsufa ya zo sai muka manta, amma taka tsantsan ne kawai, kar su ce suna gudun kar su ƙara ma annabi wani abu, wallahi ba za su faɗa abin da annabi faɗa ba, wallahi ba za su yi ba. Sai na Abubakar Umar wallahi ba za su yi ba, amma taka tsantsan ne kawai suka kiyaye. To kaga haka suke, amma yau sai a hankali sai ga hadisi sai ya shararo maka. Allah ya tsare mu. Saboda kada abin da bai inganta da nasi ba, a bai halatta aikata shi ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai mu tsaya a nan, lokaci ya ja. Mun zo sai mu tashi na uku. Tawassul bi zatil makhluqati la yajuzu. An gane da kyau. Allah ya tsare mu. Kaman ka ce Allah ina roƙonka saboda wani. An gane? Allah ka yi min abu kaza dan wani. To shi nan muna magana amma an gane shari'a ne a babin aqida da tauhidi, ba abin da mutane suka saba shi ko suka saba da shi. Na'am.
Za ka roƙi Allah ka bani don ɗakin ka na Ka'aba, don soyayyarka da za ka zo na Ka'aba, ko don ɗakin ka na Ka'aba, ko don muƙama Annabi Ibrahim,
A'a. A'a. Duk ba za ka yi ba. Duk ba za ka yi ba. Ka roƙi Allah kai tsaye kawai. Yawwa, sai dai ke tawakkali da wani aiki shi muka faɗa, amma ka ce saboda kai bani dan kaza.
Ko don soyayyarka da Annabi.
A'a. Soyayyen shi naka ne.
Amma ka faɗa ne don
A'a. Oh, hoto. Ina ce kai kake maka haka ne kuma. Shi za mu zo nan gaba ai. Eh, shi ne aiki. Allah ka bani dan ɗakin Ka'aba. Ko? To ya baka dan ɗakin Ka'aba, ina ruwanka da ɗakin Ka'aba? Allah zai baka dan ɗakin Ka'aba ne?
Allah ka bani dan soyayyanka da annabi. To sai yanda Allah yake ma annabi naka ne, aikin ka ne ko naka ne? Amma naka ba ne. Kuma inda ka samu a nasi duk mun karanta ga su ba bai kama da irin wannan. Allah ka bani dan kabarin wani ko dan albarkan wani, duk ba za ka yi ba. Ba za ka kira kowa ka roki Allah da sunan shi ba.